Gamayyar ƙungiyoyin ga kuma abin da yake cewa.
Communities across Kaiama, Baruten and neighboring.
Garuruwa da dama da ke ƙananan hukumomin Kayama, Baruten da kuma makociyar Borgu sun sha fama da munanan hare-haren 'yan ta'adda da 'yan bindiga. Tun daga farkon shekarar 2026, bayanai daga waɗannan garuruwa sun nuna cewa an kashe sama da mutum 500, an kuma ƙone tare da rusa ƙauyuka baki ɗaya, yayin da dubban mutane suka rasa matsugunansu da hanyoyin samun abin dogaro da kai. A daren 3 ga watan Fabrairun 2026, 'yan ta'adda sun kai hari garuruwan Woro da Nuku, inda suka kashe sama da mutum 200 tare da yin garkuwa da fiye da mutum 170. Cikin waɗanda aka sace akwai mata masu shayarwa da ƙananan yara. Tun daga lokacin kuma ba a samu wani sahihin bayanai game da halin da suke ciki ko kuma inda suke ba. Saboda haka muna kira ga gwamnatin tarayya, gwamnatin jihar Kwara da kuma hukumomin tsaro da su gaggauta ceto mutane 176 da aka sace ba tare da wani sharaɗi ba.
176 abducted in Woro.
Farfesa, wato fassarar kalaman Farfesa Umaru Semo. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya umarci jami'an tsaron ƙasar da suka gauta farauto maharan garin Naridon na ƙaramar hukumar Kauru ta jihar Kaduna da 'yan bindiga suka kashe mutane kusan 30 a jiya Litinin. Cikin umarnin na Tinubu ya kuma nemi jami'an tsaron da su ceto ilahirin mutanen da 'yan bindigar suka sace. To wasu alkalma da aka tattara can a jihar Kano ta arewa maso yammacin Najeriya sun yi nuni da cewa kashi 70 cikin 100 na laifukan da ake ganin faruwarsu a jihar na da nasaba da miyagun ƙwayoyi. Kwamiti na musamman da gwamnatin jihar ta kafa don yaƙi da matsalar ta ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ne ke fitar da wannan alkalma, wanda ya ce wannan manuniya ce ta buƙatar sake miƙewa tsaye a yaƙi da matsalar. Matsaloli masu alaƙa da faɗan daba baya ga ƙwacen waya da kisan ganganci sun zama ruwan dare a sassan jihar ta Kano. Kamfanoni da kuma dalalan siminti 36 ne gwamnatin jamhuriyar Nijar ta bayar da umarnin dakatarwa tsawon kwanaki 15 saboda a cewarta sun ƙi mutunta farashin da ta ƙayyade musu, wanda ya kama daga jika 54 zuwa 60 akan kowane tanguda. Gwamnati na zargin wasu dillalai da ɓoye simintin, lamarin da ya haifar da ƙarancinsa a kasuwa. Alhaji Muhammad Sha'ibu ya kasance ɗaya daga cikin fitattun mutane da ke harkar gine-gine a Nijar, ya bayyana irin matsalolin da suke fuskanta sanadiyar ɗaukar wannan mataki.
Daga farko talakawa suna jin daɗi, siminti gwamnati ta karya mai kuɗi ya dawo jikka 3 da dala 50, wasu jikka 3 a hukumance. Yanzu simintin ne ya yi wuya kamar yadda babu shi bisa kasuwar bayan fage, na gwamnatin ne kowa ya tsura ma ido, kuma na gwamnatin ya yi karamci babu shi. Wani lokaci ma'ana mu masu ginonin saisuwa muna gine-gine na kwangila, kuma muna na saidawa, muna gina ko mu sa haya, kuma muna yi mu waɗansu, muna yi kanmu. Shekaran jiya na sai siminti ton guda na siya jikka 85, ni kirai farashin anyamai kuma an kace duk guda ne a dosa ne ni kira wannan ha. To kaga da a ce 'yan kasuwan suna kawo shi da kansu ko kuma ana ba su shi kamar yadda aka saba, simintin ba zai kai haka ba. Tsaye tsada shi ya yi tsada, ya tsaya jikka 5, jikka 5 da rabi, kuma ba za a yi karamcin shi ba. Amma yanzu duk abin da ya sa abin ya taɓarɓare, babu na gwamnatin isasshe, kuma su 'yan kasuwan an ce dole sai sun bi wasu ƙa'idodi. Riba siminti 'yan kaɗan ce, wanda duk ya san siminti ya san ko nawa aka sami ga siminti.
Kalaman Alhaji Muhammad Shu'aibu. A ziyarar da yake yi yanzu haka a Mali, shugaba Basiru Diomaye Faye na Senegal ya bayyana cikakken goyon bayan da kar a yaƙin da Bamako ke yi da ayyukan ta'addanci. Yana mai ikirarin cewa duk wata matsala da ta shafi ƙasa ɗaya a yammacin Afirka, ko shakka babu ta shafi kowace a yankin, kasancewar su tsintsiya guda. Faye, wanda ya gana da Kanal Assimi Goita a birnin Bamako bayan faro ziyara a ƙasar da ke matsayin ta farko da ya je tun bayan da ya karɓi jagorancin karba-karba na ƙungiyar ECOWAS. Asusun bada Lamuni na Duniya IMF ya kammala bitar ƙarshe don sahalewa Ghana ragowar bashin dala miliyan 371. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Hukumar zartarwa ta asusun IMF ce ta sanar da kammala bitar ta shida kuma ta ƙarshe kan shirin lamunin dala biliyan 3 jimilla ga ƙasar ta Ghana, wanda hakan ya share wa ƙasar ta yammacin Afirka fagen karɓar dala miliyan 371 raguwa. Mataimakin daraktan gudanarwa na asusun bada lamani na IMF Boli.
Wanda ya sanar da matakin, ya ce bitar ta ba su damar gamsuwa da ci gaba da Ghana ta samu a sauye-sauyen manufofi da tsarin tattalin arziki waɗanda suka rage wa ƙasar haɗarin kasa biyan bashi. Ƙasar mai arzikin mai da zinari da koko ta nemi tallafin IMF a shekarar 2022 lokacin da tattalin arzikin duniya ya shiga wani yanayi saboda barkewar annobar COVID-19 da mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine, inda aka amince mata bashin dala biliyan 3 da aka kasa gida uku. An ɗan kai ruwa rana kafin amincewa da kason bashin na ƙarshe.
To shugaba Yoweri Museveni na Uganda ya sanar da ɗage haramci kan fitaccen rukunin kamfanonin jaridar ƙasar mallakin Rostam Azizi. Bayanai sun ce matakin janye haramcin ya biyo bayan tattaunawar koli tsakanin jagorancin kamfanin da kuma shugaba ƙasa Museveni, baya ga ɗansa kuma babban hafsan sojin ƙasar Janar Muhoozi Kainerugaba, wanda tun farko shi dakatar da kamfanonin daga aiki a watan jiya. Kotun kundin tsarin mulkin Congo ta goyi bayan shirin gyara ga kundin tsarin mulkin ƙasar, wanda kai tsaye ke buɗe ƙofa ga aniyar shugaba Felix Tshisekedi na neman wa'adi na uku a mulkin ƙasar. Wasu bayanai daga fadar White House can a Amurka sun ce tattaunawa tsakanin shugaba Donald Trump da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ta yi armashi matuƙa a jiya Talata, wanda ke matsayin karo na bakwai da shugabannin biyu ke ganawa tun bayan dawowar Trump karagar mulki a wannan karan. Nasiru Sani ya haɗa mana rahoto.
A yayin tattaunawar shugabannin biyu, wato Donald Trump na Amurka da Benjamin Netanyahu na Isra'ila, Trump ya bayyana cewa suna ci gaba da tattaunawa da Iran domin samun bakin zaren warware takaddamar da ke tsakanin su. A sakamakon hakan ne wani jami'in Isra'ila ya shaida wa kafar yaɗa labaran CNN ta Amurka cewar babu yadda za a yi a bar Iran ta mallaki makaman nukiliya. Sai dai a yayin da Trump ke shaida cewa suna tattaunawa da Iran, ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta musanta wannan batu, yadda take cewa zancen ba shi da wani tushe balle makama. A daidai wannan lokaci ne dai Trump ke nana ta aniyarsa ta kai munanan hare-hare akan gadoji da tashoshin wutar lantarkin Iran idan har bata miƙa wuya ba. Jin wannan barazanar ce ita kuma Iran ta lashe takobin tarwatsa duk wani jirgin ruwan da ya bi ta hanyoyin ruwan da ta rufe ta mashigin Hormuz. Bayan ganawar shugabannin biyu, dukkaninsu sun yaba da abin da suka tattauna a fadar shugaban na Amurka, wadda a ganin su ita ce mafita wajen warware matsalolin da suka addabe su tun bayan fara yaƙin Iran.
To Firaministan Iraki Ali Al-Zaidi ya kira taron gaggawa a Majalisar Kolin Tsaron Ƙasar bayan harin haɗin gwiwa tsakanin Amurka da Saudiya kan mayaƙan da ke mara baya ga Iran. Har na tsakar dare na zuwa ne jim kaɗan bayan ganawar Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da Donald Trump a fadar White House. Haka zalika kwana guda bayan ƙasashen Gulf sun amince da baiwa Iran damar karɓar haraji ga jiragen da ke ratsa mashigin Hormuz, wanda ake ganin zai iya tasiri wajen kawo sassauci a yaƙin na Gabas ta Tsakiya. Prime Minister Pedro Sanchez na Spain ya ce an kama hanyar kawo ƙarshen gobarar dajin da ta afkawa ƙasar kuma ta yi mummunar barna. Sanchez, wanda ya bayyana haka a wani taron manema labarai, ya ce bayan sa'o'in da suka shafe suna aiki tukuru cikin fuskantar haɗari, jami'an kwana-kwana na samun nasara wajen rage ƙarfin wutar dajin da ta shafe kwanaki tana addabar su. Wasanni ga kuma Umar Sani ya sake dawowa, barka da shigowa.
To Azima, sannu da ƙoƙari. Azima, kwana guda bayan naɗa shi a matsayin sabon mai force da tawagar Faransa, rahotanni sun nuna cewa akwai yiwuwar Zinedine Zidane ya bar Kylian Mbappe ya ci gaba da riƙe matsayinsa na kaftin ɗin tawagar Les Bleus.
Haka.
E to mutanen biyu dai sun shaƙu da juna matuƙa, abin da yasa ake ganin da wuya Zuzu ya hana shi riƙe wannan matsayin. To jaridu da dama a Faransa irin su Foot Africa da Equipe duk sun rawaito cewa wannan fa shine babban kalubalen da Zinedine yanzu ke fuskanta na naɗa kaftin a wannan lokacin da bai
Da kuma fifikon da ake ganin zai iya nunawa a kan shi Mbappe. Idan ka tuna lokacin da aka yi tsammanin Mbappe zai ci gasar Ballon d'Or, zai ci kyautar Ballon d'Or, amma kuma sai Dembele ya samu wannan kyautar. Har zuwa yanzu wasu suna ganin Zidane fa bai yi wa Dembele murnar samun wannan, saboda kai tsaye ya fito ya nuna cewa Mbappe yake son. Kaga kenan za a iya samun matsala a cikin tawagar.
Yawwa, to kin ga babban ƙalubale na farko kenan da yake fuskanta. To Azima, an fara shirye-shiryen cefanar da kadarorin da.
Aka gada daga gasar cin kofin duniya kwanaki 9 kacal da kammala ita wannan gasa.
To fa FIFA na buƙatar kuɗi duk da ribar da ta samu.
To jaridar Times ta ruwaito shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya Gianni Infantino na ƙoƙarin siyar da wani ɓangare na kayayyakin ga wasu manyan attajirai, ciki kuma zaki shi har da ɗan uwa ga sirikin Donald Trump, Jared Kushner.
Eh, wato Kushner dai ko ina yana nan, shine a rikici, shine a wasanni.
Sosai bakwa. To tuni dai hukumar ƙwallon ƙafa ta Turai UEFA ta bayyana matuƙar kaɗuwarta da jin wannan labarin. Rahoton ya ce za a yi wannan hada-hadar ne ta hanyar ƙirƙirar wani kamfani da zai jagoranci tafiyar da gasannin cin kofin duniya da kuma gasannin cin kofin ƙungiyoyi. To bayanan farko-farko da ake da su, an ce Gianni Infantino da kansa ne zai jagoranci wannan kamfanin.
Abu nasu magana a kwaɓe su.
Zai jagoranci wannan kamfanin gabanin kawo ƙarshen wa'adin shugabancinsa a kan FIFA kenan a shekarar ta 2031. Sannan kuɗaɗen da aka samu daga cefanar da waɗannan kadarorin da aka gada daga gasar cin kofin duniya za a zuba su ne a asusun FIFA. Kuma Gianni Infantino zai jagoranci wannan kamfanin, sannan za su taimakawa a haɓaka.
Wannan shi tuwo na maina.
Za a haɓaka wai kasafin kuɗin FIFA gabanin manyan gasanni da ke tafi. To a a ɗazu mun ce akwai wato masu horaswa biyar da walau sun bar ƙungiyoyi su ne bisa karan kansu ko dai ayi waje da su saboda sun kata barkata wani abu a gasar cin kofin duniya. Bayan Didier Deschamps akwai Julian Nagelsmann, wani da ke forar da tawagar Jamus, sannan akwai Roberto Martinez wanda yake forar da tawagar Portugal. Kisan ita Portugal wato ayi waje da ita ne tun a wasan 30 ne ma, 32 ko dai aka waje da ita. To hakan bai yi 16 ba, kin ga hakan bai yi daɗi. Sannan akwai Zlatko Dalic wanda ya forar da tawagar Croatia, shi ma dai yana ɗaya daga ciki, kuma a ƙarshe Steve Clarke.
Eh, to an gashi da Umar Sani.